Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, Bashir Musa ke sake muku lale marhaban tare da sake kasancewa da ku a yau a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Kamar yadda kuka sani da cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke tsokaci kan ababen da kanun labaran da jaridunmu na cikin gida ke wallafawa a kowace rana. Yau take 15 kuma Litinin kenan ba, yau Litinin 15 ga watan Agustan ɗin shekara ta 2022. Kamar yadda kuka sani da cewa shirin namu na sanar da ku ababen da kanun labarai ke cewa tare da ma wato ababen da suke faruwa a cikin gida. Masu kallonmu, idan kun shirya, bari mu fara da jaridar The Nation a yau. Jaridar The Nation ta wallafa wannan labari a yau da ke cewa wato kasurgumin mai garkuwa da mutane wato Wadume tare da wasu waɗanda aka kama da laifi an yanke musu hukuncin zaman gidan yari na shekara 7. Idan ba ku manta ba, shekaru da suka wuce ne aka kama shi Wadume a jihar Taraba, inda wannan sanadiyar wato kama sama har an samu rasa rayukan wasu jami'an tsaro na 'yan sanda. Idan kuka duba shafi na 6 na cikin jaridar wato a The Nation, za ku ga ƙarin bayani dangane da wannan batu na yanke hukunci ga shi Wadume tare da waɗansu da aka kama da laifi na zaman gidan yari har shekara 7. Labarin da za mu duba a gaba a cikin jaridar The Nation na cewa Sufeta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya ya sanar cewa akwai maƙarƙashiya da ake yi domin kai hare-hare kan ƙaddarorin gwamnati. A wannan shine babban labarin da ita jaridar The Nation ta wallafa a wannan rana, kuma za ku duba shafi na 4 inda za ku yi arba da wannan labari. Labari na gaba da za mu duba cikin jaridar hawa yau na cewa dangane da batu ne da ya shafi wato a siyasa. Matasa a yankunan kudu maso wato a gabas da kuma kudu maso kudu sun fara yi wa Bola Ahmad Tinubu gangami. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga yadda waɗannan matasa suka fara wato ƙaddamar da ayyukansu na siyasa waɗan takarar da suke wato mara masa baya, wato Tinubu kenan, a zaɓe mai zuwa na 2023. Labari na ƙarshe da za mu duba a cikin jaridar na The Nation a yau na cewa rai ya ɓaci a cikin jam'iyyar APC kan rashin mai da kuɗin sayan fom na sha'awar tsayawa takara. Idan kuka duba shafi na 28 za ku ga wato ƙarin haske dangane da wannan labari, kuma za ku ga a wace jiha ce ko kuma a ina wannan al'amari ya faru inda aka samu ɓacin rai dangane da a wa mutane da kuɗinsu na sayan fom na wato a me yake da suna sha'awar tsayawa takara, wato expression and nomination form kenan da su jam'iyyu suka siyar. A masu kallon mu, mun ɗauki jarida na gaba wanda ita ce jaridar wato a Leadership. Jaridar Leadership a yau ta wallafa wannan babban labari nata a yau da ke da batu ne dangane da matsalar tsaro, inda ta ce ta wallafa ko kuma ce ta rawaito ƙwararru ke cewa, inda suka buƙaci su ƙwararru ke na a fannin tsaro suka buƙaci Sufeta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya ya yi aiki wato nisa da bayar da dokoki da kuma sanarwa idan halalle ana son a magance matsalar tsaro, inda suka ce ba wai a fitar da sanarwa ko kuma a ce an umarci wato a su jami'an tsaro bane ba, ya zamanto dai cewa ana gani a ƙasa bayan an ba da umarni a san cewa lalle an tabbatar da wannan umarni, an aikata abin da aka ba da umarni a kai. Labarin da za mu sake duba cikin jaridar Leadership na cewa gara sun cinye mu na biliyan 17.1 da muka kashe, wato cikin ayyukan da aka kashe kenan, a ji wannan hukuma na NSITF, inda ta faɗa wa wato majalisar me yake da suna a sanatoci, a majalisar dattawa kenan, sanatoci. Idan kuka duba shafi na 7 za ku ga wannan ƙarin haske dangane da wannan hukuma na NSITF, inda aka buƙaci ta bayar da bahasi akan yadda ta kashe wasu kuɗaɗe, inda ta ce fa gara sun cinye vocen kuɗaɗen da suka wato kashe na naira biliyan 17.1 Najeriya kenan.
Labari na gaba da za mu sake dubawa a cikin wannan jarida na Leadership na cewa 'yan ƙasan Kenya na cikin kaduwa yayin da suke jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka wato gudanar a ƙasar. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga ƙarin haske. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar Leadership a yau na cewa ƙungiyar Serap ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta bar 'yan Najeriya ko kuma ta baiwa 'yan Najeriya wato a miliyan 7 dama su ƙarisa yin rijista nasu na zaɓe, na katin zaɓe kenan. Idan kuka duba shafi na 6 za ku ga wannan wato buƙata na ita ƙungiyar nan na Serap da ta yi wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC. A iyakan abin da za mu duba kenan a jaridar Leadership. Yanzu kuma za mu ɗauki jaridar nan ne na The Punch. Jaridar The Punch a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa rundunar 'yan sanda ta gargaɗi 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya da su gargaɗi wato ko su ja kunnen magoya bayansu. Idan kuka duba shafi na 2 za ku ga ƙarin haske, kuma za ku ga dalilin da ya sa ita rundunar 'yan sandan Najeriya ta ba da gargaɗi ga waɗannan 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya a zaɓen 2023 mai zuwa. Labari na gaba da za mu duba cikin jaridar wato The Punch a yau labari ne dangane da shari'ar da tsohon wato mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Ike Ekweremadu ke fuskanta a ƙasar Birtaniya, inda ƙungiyar nan na Ohanaeze ta ɗaura wa Malami laifi, ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya akan ta shigo cikin wannan shari'a da shi Ekweremadu ke fuskanta a ƙasar Birtaniya. Idan kuka duba shafi na 10 za ku ga cikakken bayani da ita ƙungiyar Ohanaeze ta yi dangane da wannan batu, dangane da wannan wato ƙara ko kuma shari'a da shi Ekweremadu ke fuskanta a ƙasar Birtaniya. Sai labari da za mu sake duba cikin jaridar The Punch na cewa rundunar soji ta sake kuɓutar da wata 'yar makarantar Chibok da yaronta da ma wasu waɗanda aka yi garkuwa da su. Idan kuka duba shafi na 11 za ku ga ƙarin haske dangane da wannan wato a rahoto da ke cewa rundunar soji ta sake kuɓutar da wata 'yar makarantar Chibok tare da yaronta ɗan shekara 4 da ma wasu daga cikinsu. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar wato The Punch a yau na cewa tiriliyan 9 da Najeriya ke samu na haraji a fannin mai yana fuskantar barazana, inda gwamnatin tarayya ta ɗaura alhakin hakan akan waɗanda ke sace ɗanyen man da ake wato tonowa. Idan kuka duba shafi na 25 da kuma shafi na 26 a cikin jaridar The Punch, wanda ma wannan shine babban labarin na ita jaridar The Punch a yau da ta wallafa. Masu kallon mu, a nan za mu ɗauki wato jarida na ƙarshe a cikin shirin namu na jaridunmu a yau, wanda kuma ita ce wato jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa dakatar da jigilar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ya jawo asarar biliyan 3. Idan kuka duba shafi na 4 na jaridar wato a Daily Trust, kuma wannan shine babban labarin da ita jaridar ta wallafa a yau, za ku ga ƙarin haske, za ku ga kuma irin wato zurfin bincike da aka yi wajen fitar da wannan wato a rahoto. Za ku ga yadda Najeriya ke asarar wannan kuɗaɗe da ya kamata, ba ma kuɗin tikiti kaɗai ba, har da kasuwanci da ake yi a wuraren da wato wannan abu ya shafa. Za ku ga dai ƙarin haske a cikin wato a shafi na 4 dangane da wannan batu da ke cewa Najeriya ta yi asarar naira biliyan 4 sabi sakamakon rufe wato sufurin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna. Labari na gaba da za mu ɗauka a cikin jaridar Daily Trust na cewa ambaliyar ruwa ta yi ajalin wato mutum 50 tare da jikata wasu da dama a jihar Jigawa. Wannan labari za ku same ta a shafi na 6 a cikin jaridar na Daily Trust. Sai wannan labari har yanzu a ɓangaren tsaro a cikin jaridar Daily Trust a shafi na 4 na cewa rundunar sojin saman Najeriya ta kashe 'yan ta'adda da dama a jihohin Niger da kuma Kaduna. Kamar yadda na ambato, idan kuka duba shafi na 4 za ku ga sakamakon wato hare-hare da ita rundunar wato sojin saman Najeriya ta kaddamar a waɗannan jihohi na Neja da kuma Kaduna, da kuma irin nasarori da ta samu har yanzu a ci gaba da yaƙi da ta'addanci da ke ci gaba da laƙume wato rayuka da kuma dukiyoyin 'Yan Najeriya. Labari na ƙarshe a cikin shirin namu kuma a cikin jaridar Daily Trust da za mu ɗauka a yau na cewa batu ne da ya shafi wato a siyasa, kuma akan tikitin musulmi da musulmi, yadda aka ce wato ku yi watsi da son zuciya, ku zaɓi shugabanni ingantattu, a cewar wato a Idewu Fiaron. Idan kuka duba shafi na 50 na ita jaridar wato Daily Trust, za ku fahimci kowane ne ya yi kira ga 'yan Najeriya akan su yi watsi da batun son ra'ayi, su zaɓi dai cancanta, shugabanni masu inganci waɗanda za su kawo wato ci gaba wa Najeriya idan aka yi zaɓe na 2023, ba wai batun a duba wato addinin da ɗan takara ya fito daga ciki ba. Masu kallonmu, masu iya magana na cewa laifin daɗi ƙarewa. To amma da fatan kun ji daɗin kasancewa da shirin namu a yau. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ni Bashir Musa da na gabatar muku da shirin ke cewa mu sake kasancewa tare idan Allah ya kai mu a gobe a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Ma'asalam.